Ɗan daga cikin shirin Uwar Gida na wannan satin.
Shikenan, dama na zo in sanar da ke ne ina so in je in ga mahaifinki gobe dan ina so a ɗaura mana aure.
Haba Jamilu, auren budurwa sai ka ce na bazawara. Gab gab haka.
Lallai abin da nake zargi ya tabbata kenan.
Dama haka maza suke, idan suka yi laifi aka kama su da laifi dumu-dumu, sai su juya su ɗaura shi akan mace.
Sai yaushe za a daina magana yarinyar nan ne? Ba fa a gidan makiyanta take ba fa. Yadda za ta samu gata a can, ba za ta samu gatan da za ta samu a gidan nan ba ko a gidansa ba.
Haidar, kada kai ƙoƙarin canja min magana. Menene a tsakaninka da wannan yaron?
Nafisa kenan. Ai ba ko da yaushe makaho yake da buƙatar ɗan jagora ba.
Lokacin da ta zama silar lalacewar auren 'yan uwanki, me kika ce mata? Wanda sanadiyar da ya zama ajalinta kenan.
Kabir, wai me yake faruwa ne? Me kake nufi ne? Na ga duk ka ciccire ni a cikin duk wasu al'amuranka. Dama girki ne kaɗai ya kawo mu cikin gidan nan?
Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Kar ki samu magana a baki.
Tambaya ma kake yi?
Ya za mu yi fara magana da ke kice na canza miki, in tambaye kuma kice babu komai?
Kaga Haidar, bari in faɗa maka wani abu. Babu mutumin da Allah baya so sama da mutumin da ya mai da cin amana abincinsa.
Ban gane me kike nufi ba.
Shirin Uwar Gida yana zuwa ne duk ranar Talata misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Asa Movies. Sai ku subscribe ku danna man karawa, da zarar mun fara saka muku shirin zai fara zo muku kai tsaye.